Na daga cikin falalan wa'innan kwanuka 10, anna fiha yawmun nahar, a cikin su ne ake yanka raguna rana na 10 din ko ranan sallah. Cikin su ne ake yin yanka, ake layya, ibada ta layya. Allah ka ba mu abin yi. Wa min fada'il ashr, daga cikin falalan wa'innan kwanuka masu daraja, ijtima'u ummahatul ibadati fiha, wasu daga cikin jigajigan manya-manyan ibadoji sun haɗu a ciki. Duk a cikin wa'innan kwanuka 10 ake wasu jigajigan manya-manyan ibadoji a cikin musulunci wanda ake takama da su a cikin musulunci, wanda su ne ma musulunci. Na farko dai kaga a cikinsu ake aikin hajji. Kaga kuma hajji shishike ne daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. To kuma ana son ka yawaita kulawa da sallah. Daman mun yi magana akan sallolin farilla, ka kiyaye su ko? Kaga farilla ita ma, sallolin farilla yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Wa sadaqa, ana son ka yawaita sadaka, sadaka ta nafila, ma'ana zakka ta nafila kenan. Kaga zakka kala biyu ne, akwai zakka ta farilla, akwai zakka ta nafila. Zakka ta nafila ita ce sadakar da ake yi yau da kullum, mafhum? Zakka ta farilla ita ce wanda ake yi shekara shekara ko? To kaga ga zakka ta zo a cikin wa'innan kwanukan. In Allah ya hore maka, kayi ƙoƙari kayi zakka ta nafila a ciki, kayi sallah, kayi azumi. In kuma Allah ya hore maka zuwa aikin hajji, ka je aikin hajji a cikin su. Daga cikin ayyukan da suka kamata mutum ya kwaɗaitu da aikata su a cikin 10 na farko na watan Zulhajj, at-tauba, ka yawaita tuba, istighfari, wal iqla'u anil ma'asi, da yanke alaka daga saban Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai ka san kana aikata sabo, kai ƙoƙari ka yanke alaka daga gare su. Wa jami'idh dhunub, da dukkanin nau'ukan zunubai, kama yajibul hirs, kaman yanda ya wajaba mutum ya kwadaitu ala salah, game da salloli. Wa hiya min ajallil a'mal, ita ce mafi daraja, mafi girman ayyukan da'a da ake wa Allah. Wa a'zam, kuma ita ce mafi girma, mafi kololuwa. Wa akthariha fadalan, duk cikin ayyukan da ake wa Allah na da'a babu mai yawan falala kaman sallah. Walihadha yajibu ala almuslim muhafazatu alaiha, saboda haka wajibi ne ga musulmi ya kiyaye wa'annan salloli fi auqatiha, a lokacin su, ma'al jama'a, a cikin jam'i. Wa min al'amal allati yanbaghi an yahrusa alaiha almuslim, daga cikin ayyukan da ya kamata mutum ya kwadaitu da aikata su a cikin wa'innan kwanuka, siyamu hadha al-ayyam, hadhihi al-ayyam, mutum ya azumci wa'innan kwanuka, aw ma tayassara minha, in ba za ka iya duka goman ba, kai ma tayassara. Wa bil akhas, more especially, sawm yawm Arfa liman lam yakun hajjan, azumin ranar Arfa ga wanda bai samu zuwa aikin hajji ba. In ka je aikin hajji ba damar yin azumin ranar Arfa, amma za su iya yin azumin sauran banda wannan azumin ranar Arfa. Ranar Arfa ne dai ba za su yi azumi. An gane ko? Wa min al-a'mal al-mustahabba, daga cikin ayyuka abun so fi ashr dhul-hijja, at-takbir wat-tahmid wat-tahlil wa-dhikr, tasbihi mun yi magana akan shi ko? Wa mimma yustahabbu fiha kadhalik, kaman yanda wato daga cikin abubuwan da ake so kamar kathratul a'mal salihah, yawaita ayyuka na ƙware, minan nawafil ibadat, na daga ayyuka na nafilfili, kas salat was sadaqa wal jihad wal qira'at al qur'an wal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wa nahwi dhalik. Ga wasu ayyuka wanda ake so ka yawaita su a cikin wa'innan kwanuka guda 10, ga su kaman haka. Wa fi ghairiha, duk da cewa a wasun su ma ba wai a iya wa'innan kwanuka guda 10 ba ana son ka rinka wannan aikin, amma a cikin wa'innan kwanuka guda 10 ana son ka yawaita su. Ga su kamar haka. Na farko, qira'atul qur'an, karatun alqur'ani, wal istighfar, istighfari, wa birrul walidain, da'a ga iyaye, da'a ga iyaye idan suna raye, ka faranta masu, ka kyautata masu, kai masu wani abu wanda za su ji daɗi, su sa ma albarka a cikin wa'innan kwanukan. Sa albarkansu a cikin wa'innan kwanukan ba ɗaya yake da sa albarkansu ba idan kwanukan sun fice. Mafhum? Hasken da zaka gani na albarkansu idan sun tofa maka da wannan bakin nasu masu albarka, iyayenka idan suka yi ma albarka, suka sa ma albarka a cikin wa'innan kwanukan, hasken albarkan ba ɗaya yake da hasken albarkansu in suka sa maka a wasu kwanukan. Kai ƙoƙari kai musu da'a. To idan iyayen sun mutu fa? Har in sun mutu akwai hanyar da ake musu biyayya. Wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce iyayena sun mutu, shin akwai wani haƙƙi nasu da ya rage a kaina? Akwai wani biyayya ko wani haƙƙi nasu da ya dace in kula da shi? Ya ce eh, of course.
Yana daga ciki sadar da zumuncin da ba ta saduwa sai da su, to he ka ci gaba da shi. Shine biyayya ga iyayenka da ya rage maka bayan ka mutu, da kuma girmama abokansa da aminansa, ka rinka zuwa kana ziyartansu, kuma duk inda ka gansu ka rinka girmama su. Duka yana daga cikin sauran ragowar biyayyar da za ka rinka ma iyayenka ko bayan sun mutu. Mafo ko bayan sun mutu akwai sauran aiki a gabanka, kar ka ɗauka shi kenan ai kana da freedom. Wani ma kaga yana rashin kunya ga aminan iyayensa bayan sun rasu. A wa'innan kwanukan ana son sada zumunci. Sada zumunci. Me sada zumunci? Ziyara ko? To amma sada zumuncin kala biyu ne. Malamai suka ce idan kai mawadaci ne, sada zumuncinka daban. Idan kai talaka ne, sada zumuncinka daban. Mawadaci ana son ya rinka yawaita sada zumunci da ajihunsa ne. Talaka kuma ana son ya yawaita zuwa da kafa yana ziyartanka. An gane, tunda shi bai da abin da zai baka, to shi kuma da kafa ake so yi. Domin kai mawadaci, zumuncinka da ajihunka ya fi burge 'yan uwanka a bisa zumuncinka da kafanka. Ka je da kafa amma ka bar su kandas ba taimakawa. Wallahi alat ɗinka ya fi sa su farin ciki a bisa ganinka. Wallahi wata ya ƙare, ka tuna da 'yan uwanka da ke ƙauye da danginka, kawunka na wuri kaza a ɗan tura mai 5,000, innaka ta wuri kaza a tura mata 2,000, 3,000, 10,000, mata ya sara abin. Wallahi wannan alat ɗin da wannan aiken da kake masu duk wata ko duk lokacin da Allah ya yassare maka, ya fi ka je da kafarka. Amma ba ce karka daina zuwa ba gabaki da duk kana tura masu ba, a'a. In za ka iya zuwa ko da sau uku ne a shekara, misali kwatali, amma kuma duk wata kana ziyartar su da ajihu, wallahi ya fi. An gane ko? To ana son sada zumunci. Wa ifsha'us salam, ana son yaɗa sallama a wa'innan kwanuka. Wa it'amut ta'am, ciyar da abinci a wa'innan kwanuka. Wa islah bainan nas, da yin sulhu tsakanin mutane. Ka san wasu musulmi guda biyu wa'inda ba sa ga maciji da juna, mata da miji ne, a makoci da makoci ne, a abokin aiki ne da abokin aiki, abokin kasuwanci ne da abokin kasuwanci, ba sa shiri. Kai ƙoƙari ka sulhunta tsakaninsu a wa'innan kwanukan, saboda ladan sulhun ba ɗaya yake da wato ladan sulhun a wajen wa'innan kwanukan ba. Ka san sulhu yana da lada sosai. Babu abin da Allah yake so irin sulhu tsakanin mutane. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Yin sulhu tsakanin mutane. An gane ko? Ka san a wurin sulhu ne aka halasta mana ƙarya. Annabi ya ce la aqulu kadhiban, ba na lissafa cikin maƙaryata wanda ya je yin sulhu, a wurin sulhun ya ga cewa idan ba ya yi ƙarya ba ƙilan ba za su sulhunta ba, sai ya yi ƙarya domin dai a samu a yayyafa ma wutan ruwa. Sai annabi ya ce wannan ƙaryar ba ƙarya ba ce. Ƙarya uku ne dama annabi ya ce ba ƙarya ba ne. Wanda ya je sulhu, mafhum, da wanda aka kama shi wurin yaƙi, maƙiya suka kama shi, sai suka so su tilasta shi ya faɗi sirrin musulunci, sai ya masu ƙarya. Mafhum? Da ka faɗi sirrin musulunci da musulmai, sai ka gummace gara kai masu ƙarya. To in kai masu ƙarya, wannan ƙaryar ba ƙarya ba ce. Sai na uku ce hira tsakanin mata da miji, idan mijin ya mu matar ƙarya, aka ce shi ma wannan ba ƙarya ba ne. Amma fa kan ƙaryar ta yawa, eh, kan ƙaryar ta yawa. Kuma ba fa ban ce saurayi da budurwa fa, miji da mata. Din ka samari su ɗauka cewa a ga ƙofa ta samu. Wa islahu bainan nas wal amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar wal hifz al lisan, ka kiyaye harshen ka a wayannan kwanukan guda 10 na wata Zulhajj. Wal farj, ka kiyaye farjinka. Wal ainain, idanuwanka ma ka kiyaye su. An zo wurin, domin babu mutanen da suke cikin bala'i da musiba da jarabawa irin al'umman wannan zamanin. Iyayenmu da suka zo kafin fituwan waya, wallahi tallahi su gode wa Allah a cikin hisabun da za a yi masa ranar alkiyama banda waya. Mu ku akwai waya a cikin hisabunmu. Ƙwaran gaske, ai nauyi ne ya ƙaru mana cikin abin da za a yi mana hisabi ranar alkiyama, har da waya da satellites da muke kallo.
Kuma a yanzu babu hanyar da ake aikata zunubi, zinar ido, kamar ta waya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wal ainani tazniyan, idanuwa suna yin zina, wa zinaha nazar, zinar ido shine kallo. Ba hanyar da muke bi muna kallace kallacen batsa da zunubai iri iri irin waya yanzu, social media. Kaga wani tsinannen social media handle mai suna TikTok, Allah ya tsine ma TikTok. TikTok ya zama dandalin iskanci, ƙura dakar iskanci yanzu. Domin yanzu ma ya zamanto shine uwa maba da mama. Domin duk wani posting ka lura, ko a Facebook za a yi shi, ko ma a ina ne, ko a WhatsApp za a yi, za ga asalin shi an ɗibo ne daga ina? Daga TikTok. TikTok ne ke rabawa, distributor. Sai an je an gama yayin shi a TikTok tukuna za a kawo muku ma sauran social media. 'Yan iska, karuwai, fasikai, fajirai da zawarawa, ba ma kaman yadda wato zawarawa su ne wanda suka fi kowa cika TikTok. Duk su ne ai, mafi yawanci 'yan fim na ai zawarawa ne. Da yawa daga cikinsu ba 'yan mata ba ne. Kowace za a yi hira da ita za ka ji cewa ta taɓa yin aure, wata ma za ka ganta da 'ya'yanta rintuma rintuma. Zawarawa ne. Ai ba fajirai, ba fajirai irin zawarawan TikTok. To wallahi ka kiyaye idanka daga kallace kallace, a nan nazar ila haram, daga kallon haramun. Duk wani abu da ake yi na tsiya na batsa wanda kake kallo a cikin social media, ana rubuta maka zunubin zinar ido ne, kana yin zinar ido. Don annabi ya ce wal ainani tazniyan, idanuwa suna yin zina, wa zinahan nazar, zinar ido shine kallo. Mata ne suke fitowa a TikTok su shiga na banza, su dinga tiƙarwa suna murguɗe murguɗe, aikin kenan kullum. Allah shi kyauta. Wal ihsani ila jiran, a wayannan kwanuka ana son ayi ihsani ga maƙwabta, da kyautata maƙotanka. An gane ko? Wal ikramu dhaif, girmama bako, wal infaqu fi sabilillah, da ciyarwa fi sabilillah, wa imatatul adha an tariq, da kawar da abin da ke cutar da mutane akan hanya, wa nafaqatu ala zawj, ala zawja wal iyal, ana son a kyautata ma iyali, da matarka da iyalinka da yaranka, ana son a kyautata musu a wayannan kwanuka su ga canji. Wa kafaratul aitam, ana son a rinka kulawa da marayu extraordinary a wannan kwanuka. Wa ziyaratul marda, ziyarar marasa lafiya a asibiti ne ko a gidan daji. Wa musahamati fi qada'i hawa'ijil muslimin, da yin sacrifice wurin biyan bukatocin yan uwanka musulmi, ka zamanto kai sacrificing din kanka a domin wato biyan buƙatar yan uwanka musulmai. Wa du'a lil muslimina bi zahr al ghaib, da yin addu'a ga yan uwanka musulmai a bayan idansu. Wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, da yawaita yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa adamu idha'il muslimina, da rashin cutar da musulmai. Wa tahalla bir rafqi, da kuma yin ado da zamantuwa mutum mai sauƙaƙawa, mai sauƙi a cikin al'amura. An gane? Ana so kai makanka ado da sauƙaƙawa cikin al'amuranka. Wasilatu asdiqa wal walidain, da sadar da zumunci ga abokai da iyaye. Wa ada'ul amana, da kulawa da amana. Wa walfa'u bil ahd, da cika alƙawari. Wa ighathatul malhuf, da taimaka ma wanda ya fada cikin halin kakanikayi. Wa ghaddul basar, da kame gani anil muharrami, anil maharimillah, daga abubuwan da Allah ya haramta. Wa isbagul wudu, da kulawa da alwala. Wa du'a bainal adhan wal iqama, da yin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Kun san wannan sunnan ma mun bari ko? Yin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa du'a bainal azan wal iqamati la turad, yin addu'a tsakanin iqama da kiran sallah ba a maida ta. Wallahi wani malami na yake cewa babu wata buƙata da zai tasa ta duk bayan an kira sallah, tsakanin kiran sallah da iqama, ko mun girmanta, in dai zai rinka tasa wannan buƙatar da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, ko mun girman buƙata, har ai wata 3 bai ga Allah ya biya masa ba. Yana da wahala, yana da wahala kai wata 3 kana yin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama akan wata buƙata da kake nema wurin Allah, kaga Allah bai share maka hawaye ba. Abu ne mai wuya. Akwai sunnoni guda 5 da ake son kowane musulmi ya kiyaye a tsakanin kiran sallah da iqama.
Na farko, a yayin da mai kiran sallah yake kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqulu mithla ma yaqul, ku rinka faɗin kwatankwacin abin da yake faɗi. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la. Sai dai in ya zo hayya ala salah da hayya ala falah, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. Sunna ta farko kenan. Sunna ta biyu, idan ya kai ƙarshe ka ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tama wa salatul qa'ima at Muhammad al-wasilatu wal fadila wa ba'su maqam Mahmud alladhi wa'adta. Iya nan Annabi ya tsaya, babu innaka la tukhliful mi'ad, babu wata ruwaya da ta zo ingantacciya da wa darajatin rafi'a, babu wa ba'athu maqamal Mahmud alladhi wa'adta. Nan ne Annabi ya tsaya. Saboda haka kai ma wai kifa inda amrihi, ka tsaya inda aka umarce ka. Annabi ya ce duk wanda yake yin wannan addu'ar ma constantly daga an kira sallah kai wannan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa halat lahu shafa'ati, ceto na ya halasta a gare shi, Annabi zai cece ka sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Sannan sai kai wa Annabi salati, sannan sai ka ce raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Sannan cikon na biyar din sai kai wa kanka addu'a da wata buƙatar da kake da ita. Shine sunnoni biyar da ake yi tsakanin kiran sallah da iqama. Mafhum? Tayyib. Wa qira'at suratul kahf, da karanta suratul kahfi yawmul juma'a, ranar juma'a idan ya gitto a cikin wa'innan kwanuka 10 na farko na watan Zulhajj, ana son mutum ya karanta suratul kahfi. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanta suratul kahfi ranar juma'a, ada Allahu lahu ma bainal juma'ataini, Allah zai haskaka masa tsakanin juma'o'i guda biyu. Wato duk abin da zaka yi a tsakanin wa'innan juma'a da wannan juma'a da juma'a mai zuwa, tsakanin su wa'innan kwanukan da ke tsakanin su in between two juma'a din, Allah zai haskaka maka, Allah zai wuce ma gaba, Allah zai dafa maka. An gane ko? In dai kana karanta suratul Kahfi duk juma'a. Wal muhafazatu ala salatil jama'a, ka kiyaye yin sallar jam'i. Wal muhafazatu ala sunanin rawatib, ga mashi nan, ka kiyaye sunanin rawatib, salloli raka'a 12 ɗin da muka yi magana. Wal hirsu ala salatul eid, kuma ka kiyaye sallar idi idan lokacin idin yayi. Wa zikrullahi ta'ala aqiba salawat, ka kiyaye zikirorin Allah ta'ala da ake yi a bayan kowace sallah ta farilla. Bayan kowace sallah ta farilla Annabi ya sunnanta mana zikiri ɗaya har guda 10. Ko Annabi ana yin sallama a kowace sallah daga cikin salloli biyar ɗin nan. Abu na farko da Annabi yake yi shine istighfari uku: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Aka ce wa'innan zikirori guda biyu da astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah guda uku, da Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Annabi baya ko canza zama daga zaman da yayi tahiyya yayi sallama. Bayan yayi sallaman bai ko warware kafarsa ya canza zama sai yayi wa'innan guda biyu. Sannan sai ya fara da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu thana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sai karanto ayatul kursi ɗaya, falaki uku da safe da yamma, wato da bayan sallar asuba da bayan sallar magariba kenan. Nasi uku, qul huwa uku idan bayan sallar asuba ne da bayan sallar magariba. Amma sallar azhar da la'asar da isha su kuma rakka wato kafa ɗaya ɗaya yake karantawa. Wa'innan su ne zikiri 10 da Annabi yake yi bayan kowace sallar farilla, kuma ana son mutum ya kiyaye su. An gane ko? Wa'innan kuma su ne zikirin da suka inganta daga Annabi wanda ake yi bayan sallar farilla. Amma zaka ji galiban mun ɗauka cewa alam nashara da iza ja'a ga walidan walidanmu da menene da menene su ne wanda suka inganta. Wannan su ne suka inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana. Mafhum? In dai zaka kawo reference wanda yake da alaka, yake da link, yake da connection da Annabi sallallahu alaihi wasallam na zikirin da ake yi bayan sallah, azkar ba'da salah, bayan da za a ka samu wanda yake da reference sai wa'innan guda 10 da muka ambata. Mafhum? Ƴan uwa, lokaci ya ja ko? Kara kai ƙaran mu. To a gurguje bari mu sauri mu duka ɗauka. Warhisu ala salat al-eid wa dhikr aqib salawat, warhisu ala al-kasb al-halal. Kai ƙoƙari a wayannan kwanuka 10 kar haram ya shiga bakinka. Kar ka sake haram ya shiga bakinka, domin haram idan ya shiga bakinka tana iya yiwa kai asarar komai, domin haram guba ce, haram dafi ne.
Kar mu mance da wancan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: ash'asa aghbara yatil safar wa mat'amuhu haramun wa mashrabahu haramun wa guziya bil haram. Annabi ya ce fa anna yustajabu lahu. Irin wannan mutumi wanda komi nasa haram ne, ya ci daga haram, ya sha daga haram, ya yi sutura da haram, ya yi guzuri daga haram, ko me ka gani handset ɗin shi ma na haram ne. Dukiyar wasu ne aka yi handamization, aka karkato, aka cinye, aka ci handset ɗin da shi. Komi ka gani a tare da shi daga haram ne. Annabi ya ce irin wannan mutumi ina zai yi addu'a an sa masa, ina zai yi sallah a karɓa masa, ina zai yi azumi a karɓa masa, ina zai karatun Alkur'ani a karɓa masa? Ko azumin ranar Arfa yayi da wuya a karɓa masa. To ka kiyaye daga cin haram a wa'innan kwanuka masu albarka. Mafhum? Na'am. Wa idkhal surur ala almuslimin, kai ƙoƙari ka rinka shigar da farin ciki a cikin zukatan yan uwanka musulmi a wa'innan kwanuka. Ka shigar da farin ciki a cikin zukatansu. Talakawan anguwanku, ko da mudu bibbi ne na shinkafa ka aika masu, kai ko sufa ɗakin ne da makaruhi leda ɗaiɗaiɗai ka aika masu. Eh, ko da makaroni ne da ɗan taliya leda ɗaiɗai, wallahi ka aika. Ka je in Allah ya wadata ka, ka ɗan cire 20,000. Allah ya wadata ka, me a cikin 20,000? Ka siyo katan ɗaya na makaroni, katan ɗaya na taliya, ka farka kowane talaka ka aika mashi makaroni ɗaya, taliya ɗaya a leda, ka bashi, ka ce a kai gidansa. Kar ka ji irin farin cikin da zai ji a wannan yanayi. Wallahi zai farin ciki ba dan gangani ba. To ka shigar da farin ciki a cikin zukatan ƴan uwanka musulmi a wannan lokaci. Mafhum? Wa shafaqa biddu'afa, ka nuna tausayi ga masu rauni a daidai wa'innan kwanukan. Ana son ka rinka nuna tausayi. Wa isna'ul ma'ruf, da aikata ayyuka na ƙwarai. Wa dalalata alal khair, da nuna wa mutane wani alkhairi ka rinka yi a wannan kwanukan. Wa salamatu sadr wa tarku shahana, da kuɓutar daga ƙirji da bakin ciki, hasada da duk wani abu da ka sani mugun abu ne wanda zaka rinka yi ma ƴan uwanka musulmi, kai ƙoƙari ka kiyaye a wannan lokacin. Wa ta'awun ma'al muslimina fi ma fihi alkhair, da taimaka ma ƴan uwa musulmi a haɗa ƙarfi da ƙarfe cikin dukkan wani aiki na alkhairi. Ana son a yawaita su a cikin wa'innan kwanuka masu albarka. Ƴan uwa masu daraja, daidai nan za mu tsaya, da fatan abin da muka yi daidai Allah ya amfanar da mu, ya ba mu lada mai yawa. Wannan muka yi kuskure, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mu. Ina yi mana fatan alkhairi da mu da ku ga baki da Allah ya ba mu ikon raya wa'innan abubuwan da muka ambata, Allah ya ba mu ikon aiwatarwa, kuma Allah ya sa mu yi su da ikhlasi, Allah kuma ya mana tarayya cikin ladan.